وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 16 ga watan Jumadal Akhira a shekarar hijirar Manzon Sallam 1442, da wannan masallaci mai albarka na Abba Islamic Center. Daman na daga cikin wato shirye-shirye na wannan santan gayyato malamai na ciki da waje. To sai muka ci sa'a muka samu babban malami kuma babban ɗan jarida, Malam Abdulkadir Isa Adam Fatawa Kotu, imamin masallacin ATV. Sa'an nan malam yana da master degree a Islamic education wanda ya yi a Malaysia. A yanzu haka yana PhD nashi a Madina International University, ita ma da take Malaysia, kan curriculum. Bayan malam ɗan jarida ne, malami ne, limami. Malam ya haɗa duka dai. Insha Allah shi zai buɗe mana wannan gayyato malamai na ciki da wannan santa ta fara yi insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki malam waje ne malam.
Amin. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tafi daga sarki Allah, wanda yake shine mahalicin komi da kowa, wanda da ikonsa ne yau gashi mun haɗu a wannan senta tamu mai albarka. Aka ce senta ba masallaci kaɗai ba ne, da makaranta ne, masallaci ne, library ne, wajen guidance and counseling ne, duka dai. Allah ya sanya albarka a wannan wuri, Allah ya ƙara albarka, yawaita mana irin waɗannan al'amura. To ‘yan uwa musulmi, kamar yadda Malam Abubakar Abdulkadir ya gabatar, to kowa ya san ni ba malami ba ne, ɗan jarida ne, ɗan jaridan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙa'ida asalan abin da idanganci wannan program da muka shirya shi, wanda tun ba yau ba ake ta ƙoƙarin za mu ainihin gabatar da shi akan abin da ya danganci addini da rayuwa. Wato ni mai gabatar da malami na ne, to amma Allah da ikonsa yau bai samu zuwa ba, kuma da yake yau a rana ce ta musamman, kamar ranar introduction ne, abin da kira introduction, ma'ana gabatarwa, da kuma a ji usulub na ainihin shi kansa darasin, shi kansa program din, wani al'amari na musamman wanda ba wai kawai za mu zo mu sa littafi ne rududududu shi kenan kawai a tashi sadakallahu azim ba. A'a, akwai waɗansu abubuwa wanda yake mu musulmai da yawa da dama asalan an san mu da su namu ne tun ainihin fil azal, ma'ana manya-manyan malumma da magabata sun yi aiki a kaye. Yanzu abin da ake nema mu, wane gudunmawa muka bawa addinin musulunci? Ni mai nema musulunci, kai mai kai ma musulunci, wanda yau idan aka ce Alhaji baka nan a bayan ƙasa, da menene za ka yi alfahari da shi a kabarinka? Menene za ka yi murna da shi gobe kiyama? Menene yau ka bar abin nan a doron bayan ƙasa, idan an gan wannan alherin a tuna da kai a maka addu'a? To shi ne makasud, aims and objectives na wannan ainihin asalin program ɗin, don mu zaburar da masu kuɗi su yi aikin Allah, mu zaburar da matasa su yi aikin Allah, mu zaburar da malamai su kansu ɗin. Wannan shiri zaburarwa ne. Shi sa muka samu suna Addini da Rayuwa. A baka hoton su salafus salih, magabata na ƙwarai, abin da suka yi malam, sannan mu zaburar da na yau ɗin nan don mu samu ladar da ni da kai. Allah ka samu dace. Yan uwa musulmi, Na daga cikin ainihin al'amari da musulunci ya tashi a kai farko tukunna, al-islam dinu ta'awun, dinin amal. Musulunci addini na taimakekeniya, addini ne na aiki. Ba da za a yi malam ka ce za ka yi musulunci ka shantake kai kawai aikinka, kaga ana sallah ka zo masallaci a yi sallah ka da shi ka tafi. Malam akwai ƙalubale wallahi, mutum sai ya raina kansa, sai ya raina kansa tun lokacin da mutuwa ta zo mishi zai fara ainihin nadama. Allah ya kare mu. A lokacin idan ka duba ƙarshen suratul na ji, suratul munafiqun, inda Allah ya kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kun kai imani. Kaga a nan wanda ya san ba shi da turba ta imani kar ya zo, kiran nan bai shafe shi ba. Ya ku da kun kai imani, kaga duk mai imani zuciyarsa za ta amsa ko ba cikin shi bai furta ba. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada ainihin dukiyoyinku da fafutukan ƴaƴanku har su mance da ku abin da yake ambaton Allah. Idan aka ce zikirin lahi ba kawai abin da idan ganci ka zauna haka nan kana ainihin ambaton Allah shine kaɗai ba, a'a jama'a, zikirin lahi duk abin da za a gani ko a aikata ya tunatar da kai lahira, tana kai Allah, zikirin lahi ne. Kun gani akwai abin da yake ana kiran shi sha'irul Islam, ma'ana alamar da za a gani musulunci yana motsi a wajen, cewa alama ce ta musulunci. Yanzu misali husumiya ta masallaci ɗin nan, husumiya idan ka gaishe ɗin nan, ai ba wai ado ne kawai ke shi ba, ai sha'irul Islam ne. Eh, da ka hango misali ka tunkaro gari ka fara hango husumiya, jikinka matsayin ka na mai imani zai kwanta hankalin shi, ah alhamdulillah za mu ainihin sa goshin mu a ƙasa mi sujada. Haka ne ko? Sabanin inda masallacin ne ko aka yi shi ɗaki haka dodorudo babu ainihin wato nan husumiya aka to wannan masallaci ne ko adada? An gane ko? Wataƙila sai ka ga ainihin miraf na liman ka ainihin tabbata ya ce ina jin masallaci ne. To irin wayannan abubuwa suna nan a cikin musulunci wanda ake nuna musulunci na motsi a wajen. To da haka Allah ya mana kashedi, kada ainihin wani abu daga cikin al'amura na rayuwa, dukiya da abin da idan ganci ‘ya'ya ya mantar da mu daga zikirin lahi. Zikirin lahi kuma a nuri ya zo a matsayin sallah. Can suratul Juma'a a cewa akai fas'au ila zikirin lahi ko? Ai zikirin lahi a nan kaga as-salat. To don haka abin da idan ganci a wannan da Allah ya kira la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Waɗanda suka aikata wannan suka yi sake aka musu sakiyar da ba ruwa, to su ne suka yi hasarar rayuwarsu. Allah ya kare mu. Da haka sai aka kira wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi. Mimma malamai suka ce ɗin nan hadha mimma lil qilla, ayani mimun ɗin nan ta zo ɗin nan dan nuna ainihin karanci ko yaya ko me ainihin ka samu ka ainihin wato ga cewa ka yi ma addinin Allah wani abu, ka taimaka ma wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamr. Ya ku bayi, mu guji wannan wuta, wannan wuta ta jahannama, Allah ka raba mu da ita ko da da tsagin dabino ne. Me yake nufi? Ma'ana yanzu dabino guda ɗaya ka san zaka iya lankwamewa ka murƙushe shi ko? To maimakon ka murƙushe ɗin sai ka ɗan ɓara, Malam Bakar ɗan tauna kai ma. An gane ko? Wannan in kai shi da kyakkyawan niyya, wallahi ran tashin kiyama sai ka gashi a littafinka, kuma sai ka yi murna da ganin wannan. Jama'a mu tashi mu aikin Allah, da masu kuɗi da malamai da ainihin samari, duka kowa akwai inda za mu ga nashi gudunmawar da zai ba wa addinin musulunci. Amma muka shanta ke, to wallahi ba haka musuluncin yake ba. Ba haka ne kawai mi sallah mi azumi shike nan muna jira. Ɗan Najeriya da san banza wallahi ko a Saudiya in ka ji an ce sabil, kaga an mutu ya ruga da gudu, ka duba ɗan Najeriya ne. Shi kuma yana duke fa da zai ba da sabil, shi jira yake wai a bashi. Alazai haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wallahi ɗan Najeriya za ka samu Najeriya akwai arziki, Najeriya akwai ilimi na addini da na bokon, Najeriya akwai jama'a, Najeriya akwai basira. An ka je ainihin ƙasashen duniya ko ta ko ina, in ka je America manyan likitoci 'yan Najeriya, in ka je Germany daga cikin masu kera motocin ma akwai 'yan Najeriya, idan ka je Japan akwai 'yan Najeriya.
Ko ina an bazu, ga ilimi ga basira, amma shi ya taimaka ma addinin shi, a nan ko nashi nashi ne, daga ni zai yayana mu canja. Wallahi ba haka musulunci ya gado ba, ba haka aka gado ba tun daga farkon salafus salih, ba haka suka yi ba. Za mu gani. Don haka ya ƴan uwa musulmi, abinda idan gaci min mara zakarakum da Allah ya ce, karka jira ka ce sai ka zama kamar Alhaji wani. A'a, zaɓi ne na Allah, zaɓi ne na Allah wanda Allah ya nufe shi da yin wannan al'amari da shi kenan. Akwai wani bawan Allah a garin Jos wanda ya san siyasan shi, Alhaji Ma'azu mai doya. Wato bawan Allah nan ɗan kasuwa ne haka, amma in kaga ka ta fara makaranta da ya gina da masallaci da hall ƙato, abin sai ya baka mamaki, ce ta wannan daga ƙasar waje ne aka zo ake gina wannan ne koya ne ne. Sai ana tambayar shi waya aka yi ya gina wannan, ya ce duk lokacin da aka kawo mishi kaya doya, idan mota ta zo, to idan aka siyar da irke dila ne mai siyarwa ga baki ɗaya ne, ribar sai ya cire ya kasa ta kashi uku, sai ya cire kashi ɗaya, wannan sai ya ce na Allah ne, sai ya sa a cikin wannan aikin masallaci. Haka ya dinga yi, haka ya dinga yi, Allah da ikonsa har gama wannan aiki. Jama'a an ka gan shi a yanayin aka zo, wataƙila irin wanda aka ce to aka zo wurin taro ce kai dakata nan ba ƙofar ku ba ne zaga ta can. Wallahi malam, amma Allah ya mishi arziki da gamtakatar da ainihin kwakwaran ainihin niyya ta alheri yayi wannan abu. To haka muke so kai ma Alhaji kai, kai ma Alhaji haka muke so kai. Eh, ko garin ku can ƙauyen nan aje a samu don Allah a yi musu wani abu, ko makaranta ko masallaci na a zo a gani, ko library na addinin musulunci shi ma ana buƙatar sa, ko ka gina wani al'amari dai wanda yake zai amfani al'umma ya amfane ka. Allah ya samu dace. Ko gida na hubusi. To abinda idan ganci wannan aya tana nuna mana ne mu yi wannan al'amari mimma razaqnakum min qabl an yati ahadakum al-maut, gabanin mutuwa ta zai ke ma ɗayan mu. Wannan ma la budda, Allah samu cika da imani. Wai wai wai, Allah sarki mutuwa. Jama'a mu aiki na ƙwarai, mu tashi mu aiki kuma dan Allah. Fa yaqula, a lokacin da ba wanda mutuwa za ta zo mai face yayi arba da mala'ika mutuwa din. Haka ni haka kai. A nan yanzu ba ma ganin mala'ikun Allah, amma suna nan suna kewaye da mu, ana rubuta ayyukan mu banda suke tare da mu. To a wannan lokaci fa shine Allah a ce yake cewa fa basurkal yawma hadid, yau ganin ka a wannan lokaci zai zama mai kaifi. Mai kaifi ma'ana yanzu ba ganin mala'ika, amma a ranar mala'ika zai zo maka. To Malam Ibrahim, a yau kwananka ya ƙare, daɗa ainihin abin da idan gashi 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 gashi. To a nan ne ɗan adam, malamai sun yi bayani cewa fassarar wannan ayar ba wai sai wanda bai aiki ba, duk aikin da kai na ƙwarai sai ka yi burin da ma ka samu ƙara markaninka. Da za a jinkirta min ɗan wani lokaci kaɗan, fa saddaka wa kun mina salihin ko? Malamai suka ce a saddaka ɗin nan wani kaulin aka ce ainihin a'a nai sadaka saboda irin ɗimbin lada da yake cikin sadaka. Saboda ɗimbin lada da yake cikin sadaka mutum zai yi burin a buɗe mishi ƙofar yayi ta sadaka. A'a wasu kuma ka ce wanda ba su yi imani din ba na gasgata aikan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karshe aka ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Ashe babu wata rai da ake jinkirta mata idan ajalanta ya zo. Allah sa mu cika da kyau da imani. Yayin wa musulmi, to program ɗin nan abin da ke so kwadaitar da mu kenan daga cikin magabata. Yanzu kun ga Imamu Annawawi ɗin nan wanda ya rubuta littafi na wanda aka yi arba'un hadis ɗin nan da sauran littafai, wannan shine fi shahara a cikin littafansa. Idan ka ji tarihin shi malam, sai ga ainihin rayuwar ga ta dai takaitacciya ne, bai daɗe a duniya ba, amma littafan da ya wallafa ya rubuta da aikin da ya yi sai ya baka mamaki. Shi ya yi nashi gudunmawan ya bar duniya. Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yadda, idan ka duba tarihin shi, ka duba rayuwarsa, gudunmuwan da ya ba addinin musulunci kai. Akwai wani lokaci muna tare da wani matashin malami ke tambaya ce, malam, wai Sheikh Nasiruddin Albani nan Allah ya ji kanshi, duk da da aka ce ya wallafa ya aka yi, ga kuma shekarunsa kaɗan.
Gashi dai shi na zamaninmu ne nan. Eh, na zamaninmu ne nan, ba wai na can ba, amma kaga damar da Allah ya bashi, sai amfani da damarsa yayi wannan aiki. Yanzu bari ba ku wani labari na karantarwa. Jama'a, idan kai nazari abinda idanganci sha'ani na a nan Afirka tamu, wallahi Afirkan ainihin ɓangaren jajaye ɗin nan sai suka fi gina musulunci akan mu ɗin nan. Yanzu idan ka je ainihin Algeria da Tunisia, abinda zai baka mamaki, duk wani ainihi ko jami'a ko wasu makarantu da za ka samu ainihin hubusi ne, ba gwamnati ta gina ba. Za ka samu a ko dai wani mutum ko kuma haɗaka mutum ne ya yi shi. Na'am, yawwa, waƙaf, wato abinda mutum zai zo ya ajiye shi ya shi wace wannan fi sabilillah dan Allah ya yi shi. An gane ko? Shine waƙafi. Ko kuma ya zama na ainihin ya ajiye wani kaya ko wata mota ya ce wannan ai jigila, duk abin da aka yi a cire kaza a yi aikin Allah da shi. To irin wannan abubuwa duk gasu nan, mu guda nawa muke da su? To da haka addinin musulunci dinul ta'awun, sannan addini na taimakekeniya. Yanzu mutum nawa ne ka taimaka musu a rayuwa? Wannan Allah ya sani, kai ka sani, ba mu ce sai ka nuna ba, amma dai muna karantarwa da faɗakarwa ne. Mutum nawa ne a cikin ɗalibai da muke fama ɗin nan ka ba scholarship, 'ya'yan talakawa su yi karatu? Sannan abinda idan ganci wani al'amari ne ka aikata wanda yake ko ta ɓangaren ilimi, kai matashi wanda yake mai ilimi, mai neman ilimi, ko kuma kai malam, me ka wallafa da ainihin abin da ka Allah ya baka ilimi, kai research ka fitar da wannan abin? Domin yana daga cikin aim ɗin kamar da aka ambata, ya zama da ɓangaren malamai kuma mu kwaɗaitar dangane da abin da ya danganci a yi wallafe-wallafe, a yi research da harsuna daban-daban. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi li yubayyana lahum. Akwai hikima ciki. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba face da harshen mutanensa don ya bayyana musu saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani malam, Malam Adam ko, Allah ya ji kansa, mutumin nan ɗalibi ne, yana diploma, ya yi ƙoƙari ya wallafa a ainihin tarjamar littafin Al'akhdari da yaren Kilba, da Kilbanci. Kaga yanzu baya duniya, amma wanda littafin yana nan amfani, kuma duk wanda ya karanta ya fahimci abu kaza, wallahi ladan yana kabarinsa. Ya zo ce, to malam, gashi nan ƙoƙarin nake, nace ci gaba, Allah ya baka nasara. Kuma wallahi kamar aikin da ake jira kenan. Ya gama ainihin littafin, an yi launching. Allah ya sa ni ba na ƙasar lokacin da ake launching, labari na ji. Ya an yi launching din shi, ba jimawa ya bar duniya. Jama'a, abin sa kai ne. Kai ɗin da za ka duba wata matsala guda ɗaya, ba wai sai kai ilimin ka ne, a'a, za ka samu wani malami masani ka ce, to malam, ga abin da nake so zan yi, ina so na ainihin tarjama littafi kaza da harshen garinmu ko harshen ƙabilanmu, mutanenmu. Sai sa ka a hanya. Wani kuma kana iya zuwa ko da turanci, akwai wanda yake Allah ya hore mishi ainihin wannan harshe, da yake harshe ne na ainihin kasuwanci da mu'amala a duniya, gashi nan yana ta yaɗo. Ya ce ina so na ainihin research akan wani abu ko wani abu, malam a sa na hanya. Kuma ka san wani abu ne da yake daga cikin ainihin aim ɗin wannan program, ga wani sirri. Wataƙila wani ya ce, to in na rubuta, ina zan ainihin samu wanda zai ɗauki nauyin buga wannan littafi? To in ka bincika ko a cikin mutanenmu da yake kasan abin da faɗa, wani ba ka ce abin da zai kawo mashi wani fa'idatul fardiyya ba ta nan duniya, to shi ba ruwan shi da shi. To ga sirrin: ka shiga intanet, kai googling publication, free publication company, ko ka sa publication company kawai, malam, za ga surututu suna nema. Kuma abin mamaki, duk yawanci ba 'yan Najeriya ba ne wannan. Za ka zo ainihin wato su kawo maka ainihin sharuɗansu, sai to ga sharuɗanmu, menene littafi kake so a wallafa maka? Ga littafin da nake so a wallafa mun, sai ka tura musu. Yaya kake so mu fitar maka da littafin nan, a in a book ko kuwa in a soft copy a internet kowa ya buɗe gani, ko kana son duka? Sai ka ainihin musu tikin, ka ce ga yadda nake so. Ya girman littafin kake so? Kaza ko kaza, su kawo maka simple ka zaɓa.
Turo maka sample ka zaɓa, ka ce ga inda kake so. To ya cover ɗin, kana so irin wannan kaza, su kama ka rututu ka zaɓa, suka ce ga irin kaza nake so. To sai a zo maganan kuɗi. To za mu tallata littafinka a duniya, in ya karɓu mu ga ainihin haƙƙin mu, ga percentage da za mu ɗauka, kai kuma mu turo maka kaza. Shikenan fa. Da aka ɗauki wannan sirrin ai aiki da shi malam, gashi nan nau'i daban-daban, ka ainihin wato yaɗa addinin musulunci, kuma wasu 'yan canji ma suna shigo maka, kuma ainihin ka bar sadaka ta jariya. A ɗauki wannan, ya ku almajirai, ya malamai, ya matasa, Allah ya taimake mu. To da haka shi addinin musulunci da aka aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farko abin da aka shi iqra amma bismi rabbikal ladhi khalaq. Malamai sai suka yi bayani ka ce to abin da idan ganci yau, kar ka ce to ni ai ba malamin addini ba ne, ni maths na karanta ko kuma ni science na karanta, chemistry, biology, physics da sauransu. Wallahi kai zaka fi ba da gudunmawa ma. Niyya abin da ke so, anniya, innamal a'mal binniyati. Da malamai suka yi bayani akan cewa abin da idan ganci karatu aka ce a yi general iqra ɗin nan, su magabata a lokacin shi zaka ke ganin magabata gashi malamin addini kuma gashi masanin science, irin su al-Khawarizmi, har yau duniya tana alfahari da algebra, irin su Kindi, Sheikh Al-Kindi, wasu su ma ba Larabawa ne fa, aksari ba Larabawa ba ne. Nau'i daban-daban malamai ga su nan, su Ibn Kakan, su Ibn Khaldun, duk ga a nan nau'i daban-daban shehunan malamai ne. Amma wallahi abin da duniya take amfani da shi, ke alfahari da shi yau na science, musamman ɓangaren medicine, duk nasu ne. Duk su suka yi kirkiro al'amuran nan. Amma daga baya wanda suka biyo baya, 'yan baya, sai suka zo suka ainihin wato watsi da al'amarin. Jama'a, to da haka muke so mu farfado da wannan al'amari, kar mu yi ƙasa a gwiwa, kar kai ƙasa a gwiwa, ka tashi tsaye ga cewa me ka ba wa musulunci gudunmawa a rayuwarka. Abin da ya danganci, kuna jin labarin ainihin Baitul Hikima, duk wani abin da ake alakanta shi da alhikima ana alakanta shi ne da wannan ainihin waje wanda yake magabata daga cikin ainihin wato kalifofi, don ba mutum guda ɗaya ba ne, banda su abin da shafi Ma'amun da su ainihin Haruna Rashid. To mahaifinsa ma sai da ya fara ainihin wannan initiative abin, duk wanda ya zo sai ya ɗabbaka. Kuna ji ainihin ana cewa kamar su Alhikima University Ilori, Alhikima, Baitul Hikima, Darul Hikima, kamar nan center da ake so a buɗe ma Hikima Hikima. To ai asalin ana auro sunan ne daga wannan ainihin Baitul Hikima ko Darul Hikima daga cikin magabata. Malam, ka san ainihin abin da Khalifa Harun Rashid ya yi a wannan lokaci? Malam sai ya duba manya-manyan masana ta ɓangare ainihin Farisanci, Fasha, mutanen Iran a yanzu kenan, masana, don a lokacin ba haifar da Iraki ba, duka suna ainihin tare. To sai ya zamana sai ya ɗauko wannan babban masani a zuwa ce to gashi, dala ka tarjama mana wannan littafi na garinku da ake alfahari da shi ta ɓangaren kimiyya kaza ko abu kaza zuwa lugatul arabiyya. A ɗauko makudan kuɗaɗe a bayar. Daga nan ainihin Turawa suka samu ainihin paying ɗin research grant. A yau inda aka ci gaba, yau kace kawai kana so za ka yi bincike akan kaza, wallahi kuɗi za a ɗauko makuɗai, ka cika fom kawai a ba kuɗin, matuƙar za a kawo ainihin result mai kyawu wanda duniya ta amfana da shi. Shine ga an ci gaba ɗin nan. Mu har yanzu shugabanci ne muka rasa, amma babu abin da ba mu da shi. To daga nan aka samu, sai ya samo wani masani da ƙasar ainihin Greek, ka duba gani, Yunaniyun, Girkawa, sai a kawo shi, ko da ba musulmi ba ne, a ce abin da muke so, muna so ainihin wannan littafin naka, ga shi kawo shi nan ga manyan malamai nan masana, ana so a tarjama shi, nan ne makwancinsu, nan ne ko menene, a ɗauke nauyinsu, a ba su makudan kuɗaɗe su yi wannan ainihin research ɗin nau'i daban-daban. Amma ina, mun yi sake mun ƙyale. Allah da ikonsa, lokacin da nake karantawa a Ramat College, ga su Malam Ibrahim nan, wato wani bawan Allah ya zo daga cikin mazauna a wancan lokacin, storekeeper ɗin ya ce, "Malam, akwai wasu littattafai fa suna nan fa a cikin store, Me kun suna zaune shekara shekaru sun yi ƙura, ya kamata a kakkaɓe su a ainihin a raba a cikin makarantun Islamic studies. Na ce ina suke? Muka je, wallahi malam na sha mamaki. Da ne ga stamp nan tun zamanin Sardauna, tun zamanin Sardauna aka kawo su. Wallahi akwai littafin da wani malami da ya mana diploma yana ambata littafin, ban taba ganin shi ba sai a rana a cikin kayan. Kalila wa Dimna, Kalila wa Dimna yana ambata mana, ai gashi ga yana buga reference da shi lugatul arabiyya ne. Sai gashi kawai na gan shi a cikin duk kura. Na kira ɗalibai aka dinga jidowa, muka dinga kakkaɓe shi, muka dinga rabawa makarantu ɗin nan don amfana da shi. Yaushe abinda idan gaji ka san wani abu ne, wani research da na yi, wallahi abin da ya danganci a nan Yola da kake gani, a nan Yola akwai manya-manyan malamai da aka yi su magabata. Lokacin da na yi walima na ɗan tsokano abin, ran da na yi walima a nan masallacin magabata, akwai wanda yake modibbon da ya karantar a Jami'atul Azhar, University of Cairo. Da mutane suna ɗauka kamar University of Cairo ita ce ma farkon university a duniya, ba ita bace. Alƙirawan ita ce, ko mata ce ta kafa ta, ta buɗe jami'ar, mace. Wannan ainihin garin na malam ainihin Ƙirawa ne, Malam Abdurrahman mai risala. Nan gari wanda yake kusancewa wannan unit an kafa shi ne tun zamanin ainihin Uquba dan Nafi'u, lokacin da ainihin tafi jihadi ya yaɗa addinin musulunci a North Africa. Nan North Africa, ka san wannan area wurin asalin su ba Laraba ba ne, Barbars ne, they are Barbars. Yawwa, wani daga nan aka samu bare bare, saboda akwai wani connection tun wancan lokacin, daula ta ainihin a El Kanemi, daula ta ainihin Kanem Borno, daulolin da aka yi sa wannan area suna da ainihin alaƙa da wannan. Idan ka duba route ɗin zuwa Mauritania, kisa idan ka je Mauritania za a ga ainihin ga mutane nan da zanen bare-bari da shigan bare-bari, Kanuri kawai. To amma abin da ya danganci yau mu me muka yi ko nan kusa daular mu ta fita, Daulatul Usmaniya. Abdullahi Gwandu a library na Malaysia, wallahi International Islamic University, na ga littafin tafsirin da ya wallafa, tafsirin da ya wallafa. Amma wataƙila kai a nan kana ɗan Najeriya, kana musulmi, kana ainihin daular Usmaniya, don mutum ko yaƙi kowa so dukkan ainihin area nan daga nan har Ilori, arewacin Najeriya, daula Usmaniya ce. Wataƙila baka taɓa karanta ainihin daulatul Usmaniya ba. Amma ne akwai lokacin da ina ɗaki haka na sa kira, sai ga wani bature musulmi ɗan Slovenia ya shigo ya sallama, assalamu alaikum alaikum. Na zauna da shi a bakin gado. Ya ce, "From where?" Ya ce, "From Nigeria." Ya ce, "Ah." Ya ce, "Do you know Sheikh Usman Dan Fodio?" Na ce, "Ah, to ai kai ne ma zan yi mamaki ya aka yi kasan Sheikh Usman Dan Fodio." Ai sai na ainihin kashe ainihin karatun. Na ce, ya aka yi kasan Sheikh Usman Dan Fodio, kana daga can ƙasar Slovenia? Ya ce akwai wani ɗan garinsu wanda yake ɗalibi da jami'ar Madina, a research ɗin shi, research ɗin da ya yi, ya yi ne akan jihadi da ƙoƙari da yaɗa musulunci da Sheikh Usman Dan Fodio ya yi. Na ce, la ilaha illallah. Shehu Usman Dan Fodio bai bar duniya ba sai da ya rubuce-rubuce guda 115 a wani ƙaunin. Abdullahi Gwandu ya yi ainihin rubuce-rubuce nau'i daban-daban. Guda nawa karanta, guda nawa ka ɗauka ka tarjama mana? To dama ƙalubale ne jama'a, wannan program haka za mu dinga yi, wannan introduction ne kafin malami na ya zo. Ba zan faɗa muku sunan shi ba, sai dai ina zuwa yana na a ɓoye zaƙulo shi na yi. Na ce to lalle ne ainihin aga ku ɗauki nauyi mutane su fa'idanta, ba za a binne wannan masani ba. Malami ne wanda yake a jami'a a can da daɗewa a ABU Zaria, Islamic history. Irin wannan abu na ce ba za a bar su ba. To don haka shi musulunci a lokacin da aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce iqra, a lokacin iqra ɗin nan wannan umurni ne, is instruction wanda bai ainihin fayyace ba, illa ko aka ce bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu, amma karatun da zaka yi zama da sunan Allah, ya zama da sunan Allah zaka yi. In ka tashi yin research, zaka yi wani bincike akan wani al'amari. Shi research ko dai ya ƙara ma mutum imani ne ko kuma ya nisantar da shi da imani idan ba muminin ba ne. Kamar yaya?
Allah ya warware mana komai. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr. Allah ya rantsuwa da zamani. Innal insana lafi khusr. Lalle shi dan adam yana cikin hasara. Sai aka kawo istisna'i, aka toge wanda ba cikin hasara. Illal ladina amanu wa amilus salihati. Ka duba gani, illal ladina amanu wa amilus salihati. Kafin mu je can ɗin nan ne muhallin shahid namu. Face wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. A'a, yayi imani, to ya zo research din shi, sai yanko ainihin stem na tree, na bishiya, ya zo ainihin sanya shi under microscope, sai ga waɗansu mutsamutsai suna ainihin daban-daban a halitta wanda kai baka san da wannan abun ba. Ya gani ce, to turka shi, Allahu akbar, girma ya tabbata ga Allah, Allah ya ƙara ikon Allah, ya ƙara mamaki. Kaga ya ƙara mishi imani, research ɗin ya ƙara mishi imani. Illal ladina amanu wa amilus salihat. Amma kuma ainihin idan ba mumini ba ne, idan yayi sai ya zo yana tunƙaho yana cewa, hai, ai sai mu Professor John Prairie, Allah ya sauka. Sai ainihin alfahari ko iyaka nan, kamar yadda ainihin Ƙaruna ma yayi wannan ta dukiya yayi, inna ma utitu ala ilmin indi, Allah ya sauka. Ai kaga wani farfeso na mountains na duniya, shi da Allah ya taimake shi musulunta yayi da research din shi, da yawa kuma suna musulunta din. Eh, shi research din da yayi kawai ya gano, ya fito da abubuwa, ya ce ashe manyan duwatsu da muke ganin su ɗin nan ba wai akan sama suke ba, ashe they are peck on earth, sun kuma nutsu, tsakiyarsu yana nutse a ƙasa. Ya ce ya gano wannan sabon abu, yana tunƙawo da shi, yana yaɗawa a duniya. Ce a kai, ai Alkur'ani ya daɗe da magana. Wani Ƙur'ani? Ce littafin musulmi. A kawo gani, aka nuna mishi wal jibala autada. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, a zauna lafiya, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shikenan. To irin wannan kasa kuni center na research da ke Jidda, Saudi Arabia, irin waɗannan mutanen su kuma ake nemowa, ake ainihin wasu ma daga Japan, wasu daga ina ne, ku fito hikima adda'awiya, ku fito da ainihin abin da ku gano. Suna fa ainihin wanda ba musulman su ba, ko gano tsari na addinin musulunci gashi nan. To a nan ne fa sai ga wasu da yawa suna ta musulunta. Kayan tsari na research ɗinku, wallahi da yawa sai ga sun musulunta. Ya ce to ai ga aya ta yi magana kan da yawa gashi nan. To da ƙalubale ne a gare mu. Akwai wani ɗan rubutu ne na ɗan taɓa tura a Facebook, ya ce jama'a, yanzu haka akwai wani abu, wata ba Amerikiya, ita kuma masanan manuscripts, rubuce-rubuce da ake daɗaɗɗu na duniya da Arabic, tana research, take cewa watakila wani bai taɓa zuwa ainihin Fombina Museum ba a nan ƙofar mai martaba Lamidon Adamawa, ya shiga ya ga ikon Allah. Ƙur'ani wanda yake wasu suna ganin, ita wannan mata ta ce duk inda zaga a duniya tana ganin wannan shine mafi daɗewan Ƙur'ani a bayan ƙasa a research ɗin da ta yi. Amma nawa bai san da shi ba, kuma na nan Adamawa ko yana nan Yola. Saboda ba ruwanmu da research, ba ruwanmu da ainihin bincike, ba ruwanmu da ainihin reading culture, ma'ana rungumar littafi, karatun littafi. Matasanmu kawai daga waya, chatting, shikenan kawai, kallo kawai, abubuwa shikenan. TV ma da za ka kalli mai amfani wanda zai amfanar da kai da rayuwarka da shi ne. Ba ruwanmu da wannan littafin. Ƙur'anin yana nan har yanzu, sai da kawo ainihin preservation daga America, aka sa shi a glass, aka zuba mishi wani powder saboda ƙwari kai ainihin tana zuwa kai kai tana ainihin ɗaura research ɗinta. Yana da suna, wa ya san sunan wannan ƙur'anin? Eh, Cikunga. Haka ne, sunan shi Cikunga. Dattawa da daddu abin da ake kiran shi kenan. Ka san wani abu ne, har yau ni research ɗin da na yi a kayi, ba a san wanda ya rubuta littafin ba, Ƙur'ani ba san wanda ya kawo shi ba. An dai samu daga cikin ana kyau zaton daga cikin takaddun ainihin Modibbo Ahmad Fufore, daga cikin takaddunsa aka samu wannan da kawai aka ainihin ajiye shi a ɗakin tarihi. Abin mamaki, shi kansa Modibbo Ahmad Fufore, Allah da ikonsa, takaddunsa da ainihin bari a bayan ƙasa, wanda yake ainihin manya-manyan modibban da ya karantar da su daga nan har Kamaru, wasu sun bar duniya, wasu suna nan a raye har ila yau. Modibbo Ɗanburan, Ahmad Ɗanburan, almajirinsa ne, yana daga cikin na baya-baya daga cikin almajiransa. Ka san wani ban mamaki, daga cikin almajiransa na baya-bayan akwai ainihin marigayi Lamidon Adamawa Aliyu Mustapha.
Yana ɗaya daga cikin almajiran suka ɗauki karatu a wurin shi, shi Modibo Fufore. To takaddun da ya bari suna nan an jibge su, suna nan haka nan shuru. Shi na ji shi ne mahaifin su Alhaji Sa'idu Ahmad. Eh, Sa'idu Ahmad wannan former SSG. To sai zamana abinda idan ganci yanzu ba za ka same su a nan Yola ba, a nan Adamawa, sai ka tafi Kaduna Arewa House. Dole nan aka je aka kwashe, aka je aka ajiye. Sun za ka wani research akan abin da zai amfane mu, amfani al'umma, sai ka je can. Jama'a, mu tashi, musulunci bai taɓa ci gaba, al'umma da kake gani ta ci gaba sai da tarihi. A tarikh mira'u man kana qablana, shi tarihi, history, madubi ne na wanda ainihin wato suka gabace mu, sai mu gani wani tahalla bi fadailihim, kamar da littafin ainihin a tarikh islamiyya yayi bayani, wani tahalla bi fadailihim, sai mu ado mu kawa da abubuwan da suka fifita suke daraja da shi. Wani takalla bi razailihim, sai mu nisanta da ainihin kaskantun abubuwan da ya faru a wancan zamani. Duk ƙasashen da kake gani suna ainihin haɓaka tarihi, history, culture. Kuma ana so a rushe al'umma sai an rushe al'adarta. Shi ne kake gani masana wallahi ko 'ya'yansu ba sa ƙyale musu talabijin haka nan komai su kalla. Akwai time ɗin kallon TV, akwai program ɗin iya wanda za su gani, akwai wanda ba za a yi da su gani ba. Wannan sai Najeriya a ce 24 hour zauna kai ta kallo kawai. Duk abin da ke faruwa ɗin nan yawanci yaran ba a nan kallo kallon su gani ba. Kaga yaro ya ɗauko wuƙa ya lima, mata ta ɗauko wuƙa ta lima ma mijinta, ta burma cikin kawai, wai don zai ƙara aure. Rauni na mace, ita ta gani a talabijin, ita yunkurin take kallon take ta kafa ido tana ji har zuci tana ganin wani abun arziki ne, ba ta san duk fiction ba ne, ƙirƙirar labari ne. To me hattara jama'a, ba mu da wani abu ajiyayye historically. Yau duk wani abin aka same shi wallahi sai dai daga waje a zuwa ɗauke shi, don mu ba mu ainihin preserve mun ajiye wani abu na tarihi ba. To da haka jama'a, kar mu sake da culture, kar mu sake da history. Alkur'ani duk ayar da ka ɗaga ta, ko dai ainihin tauhidi ne, ko ainihin umarni ko hani ne, shari'a kenan, ko kuma ainihin history ne. Baban za ake zuwa mu da ainihin tarihin su Fir'auna, tarihin mutanen Annabi Hud, tarihin mutanen Lut, tarihin auna, ka ga ainihin miyagun ka nisanta, ga kyawawan ka ainihin koyi. To amma mun tsaya haka nan jama'a, ba ruwanmu da research, ba ruwanmu da ainihin reading din littafai. Ka duba gani wancan bature dan Slovenia, nisan duniya yana research akan wannan. Amma ta kila wani ma daga cikin bai taɓa karanta tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ba. Kai wani ko tarihin Modibo Adama ma bai karanta ba. Balantana ka san da zaka ainihin haɓaka ainihin al'ummarka da al'adarka. To jama'a, wannan ƙalubale ne a gare mu, mu gyara, mu gyara, mu amfani da damar mu, mu ajiye wani abu wanda zai amfani musulunci ko bayan ranmu yana ainihin wato muna samun sarkar jariya. Don haka ainihin la yuhibbul kaslan, musulunci bai son mai kasala, bai son ainihin malalaci, bai son malalaci. Wata rana Sayyidina Umar yana tafiya cikin garin Madina, sai ya ga wani mutum yana wani tafiya dan talalabuwa, ka kama shi aka kai, addinin nan bai son lalaci. Ita tafiya kamar namiji. Allah ya samu dace. Don haka ainihin a tashi a ainihin wato yi aiki. Sannan dinu ilmin wa ta'allum, addini ne na ilimi, ka yi karatu kuma karantar, ka isar, ka sanar dan abin da Allah ya san da kai inna wallahi wani yana ainihin yana nema. Da haka ainihin ka ba da gudunmawarka, musamman batun rubuce-rubucen nan jama'a mu tashi. Sannan abin da ya danganci al'amari, akwai tambayoyin wanda da malam ya zo yau, shi ne kamar muka ainihin introduction ne, da ya zo yau farko abin da muka shirya fara mu tambaya, menene bincike na ilimi? Shi shehun malami ɗin idan ya zo, sannan ya ake yin shi don ainihin a fa'idanta, sannan su waye suka fara bincike na ilimi a tarihin duniya, ya kawo mana kuma ga dalili gashi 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 gashi. Sannan ainihin a malaman musulunci su waye suka yi fice a bincike na ilimi da kimiyya wanda duniya take amfana da shi a yau. Sannan me yasa al'umma suka zo suka koma ainihin koma baya a yanzu? Kaga na sai ba mu shawarwari ko Ai ga dalili, ga dalili, ga dalili, gashi, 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 wanda insha Allah darasi na gaba duk za mu zo mu aina abu. Kuma za ku iya rubuto naku tambayoyin, kun gane ko? Za ku rubutowa ku ba wa ainihin wato su Malam Abubakar, ainihin za su dinga tarawa. Amma ku sani fa, wannan filin kar ka zo ka ce mana malam mutum ne yana sallah sai ainihin, an gane ko, ka ce tunda mai fatawa ne a ɗauka a wannan fatawar. Ainihin ku duba maudu'i li kulli makan maqal. Yawwa, abin da ya danganci aim na ainihin research na ilimi da bincika, mun ce ainihin sunan shirin ainihin addini da rayuwa. Yawwa, magabata ba su bambance ainihin wato rayuwa da abubuwa ba. Wani abin da ya shige ma ko yadda za ka ainihin research ɗin ko wani fa'ida za ka Wani gudunmawa ko abin a zo a gani baƙaƙen mutane suka bayar? Don gaskiya mutanen duniya, ɗan adam in ba wanda ainihin Allah ya taimake shi ba, akwai ƙabilanci duniya gaba ɗaya. Wallahi malam ɗan uwa, akwai gudunmawar da black people, ba lallai sai da Afirka ba, baƙaƙen mutane, mutanen Allah su ba musulunci nau'i daban-daban, amma an binne abu. Ni ma wannan dan irin zuwa shi wajen malamin da naje na amayar da irin wannan abubuwan ne, sai na sa cikin ainihin a tambayar da za mu yi mishi don al'umma su fa'idanta ko ya zaburar da kai. Sai muka ce, amma yanzu kawai duk ta da musu ta Bilal, Bilal, da da manzon Allah. Wace maka Bilal kaɗai? Nau'i daban-daban cikin mata da maza, wasu tun zamanin manzon Allah sallallahu, wasu daga baya, dangane da irin waɗannan abubuwa. Ka san ko a harkar rayuwa ta duniya ɗin nan, wato ana ba baƙaƙen mutane da yawa ainihin fifiko, ana nuna musu san kai. To da yake mu kaɗai muka san falalar da Allah ya mana, kuma alhamdulillah, I'm proud to be black African. Muna alfahari da kasance mu ainihin baƙaƙen mutane Afirka Allah ya yi. Akwai ƙere-ƙere kuma ɓangaren ainihin Turawa na Turanci da yawa wanda yake ainihin Afirka ne suka yi, duk an binne. To a cikin musulunci ma akwai abubuwa da dama dan ka sani ba Afirka ba ne. In ka je Yaman, akwai baƙaƙen mutane a Yaman. Idan ka je ainihin Jamaica, akwai baƙaƙen mutanensu. Idan ka je ainihin yankin India, Southern India, akwai baƙaƙen mutanensu. To amma wannan muna magana ma na Afirka ko musulmi. Me ya gudunmuwar su ba musulmi? Yana da nau'i daban-daban. Amma an binne, why? Allah ya taimake mu.
Da za mu program da shi, shi ma za mu ma malam wannan tambaya yi mana bayani. Sannan har ila yau a nan daular Usmaniya ta Najeriya, wanda gudunmawa malaman musulunci suka bayar da gudunmawa, duk za mu ga irin wannan. Sannan me za ka ce game da ainihin wato Muslim scientist waɗanda suka ainihin ba da gudunmawa su nan, wani abu ne za mu iya ainihin ƙaruwa da shi a yanzu mu ɗaura? To da haka ya kamata musulmi lallai ne mu sani abin da ya danganci al'amari na wa'annan abubuwa wanda faɗa muku yau introduction ne, shimfiɗa ce game da ainihin wato wannan al'amari. Lallai ne wajibi ne mu tashi tsaye mu ba wa ainihin addinin musulunci gudunmawa da dukiyarmu, da iliminmu, da lafiyar da Allah ya ba mu. Lafiyar da ma da ka tako daga gida har ka zo masallaci ɗin nan, har ka zo masallaci ɗin nan, ka gode ma wa Allah. Don haka ainihin mu amfana da damar mu, sannan mu haɓaka na baya. Matasa, mu tashi ainihin a yi karance-karance, a yi karance-karance. Masu kuɗi ku buɗe library, library center nau'i daban-daban. Allah ji kan Muhammad Sheikh Albani Zaria. Wannan bawan Allah manufarsa tana da kyau, manufarsa irin wai abubuwan da muke so haɓaka mutane shi ne a kai. Yanzu ka duba gani, ya bar duniya, ya bar ainihi ya kafa alkhairai nau'i daban-daban. A tarihin shi ba, a cikin prison ma fa kawai gudunmuwan da ya ba da prison kawai Allah ya yawa da shi. To irin wannan rayuwa ita ce ta salafus salih wanda muke so matasa ku tashi, ku ainihin ba da gudunmuwar ku wa addinin musulunci, ku yi karatu, ku karantar, ku yi sana'a, domin shi ma yana sana'a. Yace kar ka yadda da ainihin wato ci ma zaune, kar ka yadda da zaman banza, musulunci bai yadda da wannan lalaci ba. Yawwa, kuma ka yi taimako a ta'awun. Dole ne ainihin mutum ya kasance mai taimako da taimakekeniya. Domin menene? Abinda ya danganci al'amari ba inda aka ci gaba ba tare da taimako ba. Yanzu ka duba ganin wani yanki na ƙasar nan yadda suke taimaka ma al'ummarsu. Yaro idan ya tashi za ka samu ainihin wato in Allah ya yarda sai an samu wani daga cikin ainihin al'ummarsu, ko da ba shi da ainihin zai biya kuɗin makaranta, sai an samu wanda zai ɗauki nauyin shi ya ba shi scholarship har ya gama makarantarsa. Allah ka taimake mu, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Don haka ainihin yan uwa musulmi, za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu a darasi na gaba, wanda a wannan muna sa ran insha Allah shi malam za mu zo da shi mu ci gaba da gudanar da ainihin wato wannan program na faɗa muku. Ga uslub ne na fara gabatar muku a ainihin muƙaddima, yadda zai kasance, yadda za a ci gaba da ainihin wato gudanar da ci gaban addinin musulunci, kowa da part da zai bayar, masu kuɗi su ba da ainihin wato gudunmuwarsu, mu ɗauki wannan culture ɗin, malamai su ba da gudunmuwarsu, matasa su ba da gudunmuwarsu, kowa me ya kai na sadakatar jariya. Za mu dinga ganin ainihin magabata, ainihin wato ga irin abin da suka yi, sannan kuma ainihin mu ma mu koyi mu sanya a cikin aiki. Allah ya karɓa mana, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya ji kan iyayenmu ya gafarta musu, manyan malumanmu Allah ya ainihin kai haske cikin kabarinsu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ire-iren irin mutanen da suka tsayu a kafa wannan ainihin katafaren center, Allah ya kai ladan ga iya kabarin iyayensu da su karan kansu. Kuma Allah ya yawaita mana ainihin bayin Allah a ko'ina a duniya, ba wai ainihin Adamawa ko Najeriya kaɗai ba, waɗanda za su tunani su dinga ainihin gudanar da irin wannan al'amari. Allah ka taimake mu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abdulkadir Isa Adam, wanda aka fi sani Fatawa Gotel, limamin masallacin Juma'a na ITV. Malam ya ɗauki tsawon lokaci yana mana bayani wani irin gudunmawa kai ɗan uwa musulmi ka bai wa musulunci. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. A nan za mu dakata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.